Don haka ban taɓa ɗauka ba ko da saƙon guda wai ba za mu yi nasara a shari'a ba don an muna appointment na minista, a'a.
Masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, wanda a wannan rana kai tsaye muna tare da Honorable Dauda Ahmad Jangebe, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan gani kashenin tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda a wannan rana kasancewar sun kwana da wani, ko in ce sun maraice da wani labari mai daɗi ga dukkanin magoya bayan shi wannan tsohon gwamna. Da farko za mu so mu ji daga bakinka lokacin da ka ji labarin cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, yana ɗaya daga cikin ministocin da za su yi aiki da shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, Honorable Sanata Bola Ahmed Tinubu, ya ka ji a wannan rana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wa Allah godiya, mai kowa, mai komi, mai iko akan kowa, da ya kawo mu wannan rana da muka samu farin ciki na biyu, don wannan na biyu ne. A bayan zaɓen ga zuwa yanzu, wannan shine nasara ta biyu, don in mai saurare ya mance to mu tuna mashi. A lokacin da aka samu wasu 'yan barandan siyasa, karnukan farautar wasu ko jami'an tsaro, amma sun saka kansu cikin siyasa har suka shiga gidan mai girma gwamna, suka ɗauki wasu kayayyaki da inventories da kuma motoci, kuma mun garzaya zuwa kotu. Alhamdulillahi, kotu ta yi tsaye wajen ganin cewa ta tabbatar da gaskiya cikin wannan al'amarin, kuma haka ɗin ta faru, kuma mun yi nasara. To shi ne nasarar mu ta farko. Nasara ta biyu, maganar an wa mai girma gwamna minista, dama duk wanda a tare da Allah ya riƙe gaskiya, to Allah na tare da shi. An ce mai gaskiya yana tare da Allah. Lokacin da muka gaya musu cewa kar ku bari a kai ga lokacin cewa ina ma a ce mai gida na bisa mulki, za ku yi da na sani, domin a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa yin wata gwamnati wacce ceto rayukan al'umma ba, ta yi tsaye wajen yaƙi da ɓarayi ba, ta kuma ɗauko waɗanda ba kowa ba, waɗanda ainihin su sauran jam'iyyoyi suka ganin cewa dole sai ɗan wane, su 'yan family and friend. Ba a taɓa ba wani gwamnan da a ce ga shi ya ɗauko wasu waɗanda ɗiyan talakawa ya ba muƙamai ko kujeru wanda suna iya kawo ci gaba. Mun yi magana a kafar watsa labarai, musamman ni a tunanin na yi shi ya kai sau uku lokacin zaɓe. Na dawo wata rana Kaduna, na shigowa Damɓa, tsohon gwamna lokacin yana takara kantoma Dauda Lawal Dare, ana kiɗa cikin garin Damɓa, ana nuna sai ana ta faɗin "Sai Dauda, sai Dauda mala'ikan Matawalle." Sun ce to subhanallahi, nan sun samu matsala, don kowa ya san wa aka ce mala'ika. Su ne waɗanda aka ce ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su fa Ubangiji ya da su, da kasan shi yake yi ne haka yi su. Amma ba ƙaramar tafka fitina ba ce da kuma kuskure a addinance da al'adance da aƙidance kiran wani cewa wai wane mala'ikan wane. In ko har Dauda mala'ikan Matawalle, to ai ko da Dauda mala'ika da mai girma gwamna bai kai ranar zaɓe ba. Da ya zage mai rai.
Shi kuma mai girma gwamna, ina da bidiyon shi, kana da shi, kowa na da shi, ya ce wannan gwamnati Allah ne ya bamu, kuma ba mai iya ansarta sai Allah. Kuma duk wani wanda ka tunanin yana da wata hikima ko dubara zai yi ya gama, ya bari Allah ya yi nashi hukunci, kuma a shirye yake da ya yi rungumi duk abin da Allah ya kawo mashi, inda ma shi ya ƙi shi. To wannan yana daga cikin alamomin nasara. Yanzu ɗan adawa, ku fassara ma kanku cewa magana kun kai na farko ne kun kuskure, ko kuma wanda ya ƙaranta to ya san tare shi da Ubangiji. Sannan mai girma gwamna yau minista ne, ba abun da ya haka daɗi kamar na dama zuma na sha.
Yawanci ku magoya bayan tsohon gwamna a kusan kullum kuna kan hanya daga Gusau zuwa Sokoto domin ganin cewa kun saurara kuma kun bi dalla-dalla shari'ar da ake yi, wadda shi tsohon gwamna ke ƙalubalantar, ko in ce jam'iyyar APC take ƙalubalantar gwamnati mai ci yanzu ta Dr. Dauda Lawal Dare. Shin hakan na nufin tunda an ma shi tsohon gwamnan minista, ko in ce za a mai minista, hakan na nufin kenan yanzu ita wancan maganar shari'a za a bayyanta, ko kuma dai ana ganin babu haske ne a shari'ar shi yasa an ka anshi minista?
A sam, ina, bai yiwuwa kwata-kwata, ba ma cikin tsarin tunani. Ai abin da ke faruwa, idan aka ce maka an yi maguɗi ga zaɓe aka sa ƙara, yana yiwuwa ƙarar nan biyu ce kuma yana iya guda ce. Fatin da an ka kawo ka ganin an mai maguɗi yana da damar sa ƙara. APC yana da damar ta sa ƙara ko da ko shi mai girma gwamna bai ƙara ba. Mai girma gwamna da damar sa ƙara ko da ko fati ba shi ƙara ba. Saboda mi din zai bayyana gaba, zai bayyana ma da kotu shaidudduka ne za su tabbatar ma da kotu gamsuwar magana cewa eh, lallai tabbas a zahiri da baɗinin Allah ya tona asirin duk matsalolin da an ka yi da kuma duk almundahana, duk wani makirci da an ka yi da duk wasu maguɗi da an ka tafka wajen yin zaɓe. Don haka wannan idan fati ya sa ƙara, ba wani sai hana fati ya sa ƙara. Kuma da yawan deputy governors da akwai wanda ka sani, na sani, duk wani ɗan siyasa ya sani, nan shi da officer ne yana mutum yana deputy governor kuma yana kwamishina. Don haka ban taɓa ɗauka ba ko da saƙon guda wai ba za mu yi nasara a shari'a ba don an muna appointment na minista. A'a, komi abu ne Allah ka yi ne, kuma mun dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abun da ya zo gare mu, mun gode. In shari'a ta bayyana cewa mai girma gwamna shi ne ya cancanta, ba abun mamaki ba ne don shari'a aka yi aka ba mu. Haka kuma idan ta tabbatar mana kuma da ba mu ne ba da ba kuma abun mamaki ba ne don wasu ta taɓa tabbatar ma da wasu cewa sun tafka kuskure kuma da non qualify, ba su yi qualify, ba su cika rukunan zama wannan gurbi ba, har Allah ya sa kuma suka ba da dama cewa mai girma gwamna da mu da yaran shi cewa mu ne muka zamo na biyu, don haka mu ne za mu yi over. Don haka wannan ba mamaki ba ne, ita kotu mace ce da ciki, baka san me za ta haifa ba.
Daga ƙarshe, honorable, menene fatanka ga al'ummar jihar Zamfara da ma magoya bayan tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, da kuma kalar fatan da kake mashi kai kanka?
Ni idan aka ce fata tsakanina da gwamna ba ta misaltuwa, don da za a ce a kawo wanda za a wa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, zan ce a kawo mai girma gwamna Matawalle. Lokutan da suka gabata mun yi hira da wasu mutane suna ganin kamar kasa ta Matawalle Na tabbatar musu da cewa wallahi tallahi billahi ba ku gane mai girma gwamna namiji ne, jarumi ne, sai bai wurin nan. Don wani ƙarni ne aka shigo wanda na rantse da Allah in ba ka kai mutum jajirtacce, wallahi sai ka aje kujerar ka barta wallahi. Amma mai girma gwamna ya riƙa ta kuma ya tafi, bai hana ya albashi ba, bai hana ya ayyuka ba, bai hana ya welfare system of government ba, bai hana kuma ya tabbatar da cewa duk waɗanda an kuma zalunci an so musu haƙƙoƙinsu ba. Don haka mu wannan muna da madogara, kuma manyan mu su muke bi, kuma shawarwarin su muka bi, saboda ko za kwana sai ka tashi.